Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Insha Allah bidiyon mu na yau zai yi bayani ne akan yadda za ka iya canza mot de passe ɗinka na Gmail account idan ka manta shi, wata sabuwar hanya kenan. Na farko na kawo muku yadda za ka shirya ka shiga cikin parameter da dai sauransu, za ka ga Gmail account ɗinka, za ka ga mot de passe ɗin shi, dukkaninsu suna aje. To shi kuma ɓangaren matsalar da aka samu shine akwai wani ɓangare idan har baka zo ka yi activate ɗin shi ba, to ko da ka zo gaskiya ba za ka ga Gmail ba, za ka ga mot de passe ɗinka ba da kuma Gmail account ɗinka. Insha Allah zan nuna muku wannan wuri. Na farko kenan, misali wanda suka yi min tambayar cewa sun shiga ba su ga mot de passe ba da saura, to gaskiya zan nuna muku ga matsalar da aka samu tun daga farko. Misali bayan ka shiga cikin Gmail account ka directement kamar yadda kuke gani haka. Misali bayan ka shiga cikin Gmail account ɗinka kamar haka, za ka shiga wannan ɓangare ka dibo Gmail inda ka manta mot de passe ɗin shi. For example, kana son ka kawo mot de passe ɗin shi, shine zan danna wannan Gmail ga nan kamar yadda kuke gani, na manta mot de passe ɗin shi. To yanzu abin da za ka yi shine za ka danna wannan ɓangare. Kana danna wannan ɓangare sai ka danna wannan saman nan kenan. Kana danna sai ka ɗan jira kaɗan, zai kai ka wani wuri ya buɗe ma kamar yadda kuke gani haka. To misali abin da ke sawa waɗanda suka shiga na farkon nan ba su ga Gmail ɗinsu ba, ko in ce ba su ga mot de passe ɗinsu da address ba da sauransu, wannan ɓangare ne aka samu matsala. Idan ya kasance wannan ɓangare wajen wannan ɓangare zai ɗauke maka duk wani abu da ka sani ka yi cikin, me yake da suna, cikin YouTube da sauransu. Shi kuma wannan zai riƙa bibiyar ka na ɓangaren location ko kuma da sauransu. To shi kuma wannan na sama shine idan har baka bar shi active ba, to ko da ka zo wancan ɓangare ba za ka ga mot de passe ɗinka ba, saboda ka riga da ka kashe shi wannan ɓangare. Ma'ana shine wani wuri zai baka damar duk wani mot de passe da ka saka na wani application ko ma menene. Misali idan kana so za ka yi activate ɗin shi, misali kuma idan kana buƙata za ka yi deactivate ɗin shi. Idan ka tabbatar da cewa ka riga da ka saita shi haka yana active kamar yadda kuka ga nawa, misali kamar wannan wuri gashi yana active, to baka da matsala. Da zaran ka manta mot de passe ɗinka, bidiyo na baya zai maka amfani. Shi kuma bidiyon wanda naka nan gai shine idan ka manta kuma baka yi active wannan ba kuma ka manta mot de passe ɗinka, to abin da za ka yi hayya ita ce mafi sauƙi, kusan mafi sauƙi zan ce. Misali za ka shiga cikin Gmail ɗinka kamar yadda kuke gani haka. Gashi za a nuno maka wajen mot de passe, gashi wajen mot de passe ga yanan, sai dai ba za a nuno maka shi ƙarara ba, za a nuno maka shi da ɗan abun nan dai. Za ka taɓa wajen alamar mot de passe ɗin nan kamar yadda kuke gani. Saboda wannan hayya gaskiya tana da matuƙar sauƙi sosai sosai. Misali wannan ɓangare za a tambaye ka cewa ka sama, misali kana so ka yi changer de mot de passe ne wannan ɓangare da zan nuna muku. To yanzu abin da za ka yi, ana buƙatar ka saka mot de passe ɗin ancien, tsohon mot de passe, kai kuma kasancewa ka riga da ka manta shi, to ba za ka iya tuna shi ba gaskiya. Abin da za ka yi kawai shine za ka danna mot de passe oublié wannan ɓangare. Kana danna mot de passe oublié za a nuno maka wannan ɓangare, sai ka danna wannan. Kana danna zai tambaye ka ɓangaren empreinte, idan kuma ba ta da empreinte wayar ka za ta baka code ɗin da ka saka ko schéma da ka saka. Directement wannan ɓangare ba tare da an tambaye ka ancien mot de passe ba, kawai directement za a ce maka ka saka sabon mot de passe. To ya danganta da ra'ayinka. Misali yanzu ka riga da ka san cewa wancan ka manta shi, kaga ba wannan hayya ba ta baka damar cewa dole sai ka saka tsohon mot de passe sannan ka saka wannan sabo. Na fatan an fahimta. Ita kuma waccan hayya da nuna muku dole sai ka saka tsohon mot de passe, kuma idan ka manta shi za ka shiga cikin lamba a turo maka da mot de passe sannan ka ci gaba. To wannan ɓangare directement ba za a tambaye ka wancan ancien ba, ba za a tambaye ka tsohon mot de passe ba, directement za a ce maka kawai ka saka sabo. To yanzu abin da zan saka sabon lamba, sabon numéro kenan. Misali zan kaddara a wannan shine mot de passe ɗina. Misali wannan ɓangare shi ma za ka yi confirmer in mot de passe ɗin da ka saka. Misali gashi bayan ka riga da ka yi canza mot de passe sama da ƙasa ka yi confirmer, kawai za ka tura directement, jim kaɗan za ka ga cewa mot de passe ɗinka ya riga da ya active kuma Sun riga da sun karɓe shi. Yanzu ka riga da ka canza mot de passe ba tare da an tambaye ka wancan tsohon mot de passe ba. Saboda idan aka ce dole sai an tambaye ka wancan ancien mot de passe, gaskiya zai ɗau wahalar da wani da dai sauransu. To amma yanzu mafi sauƙi gare ka, bayan ka riga da ka canza mot de passe, abin da na nuna muku baya, ka zo ka yi activate ɗin shi, saboda zai sauwaƙa maka wajen ganin mot de passe ɗinka ko da ka manta. Da yake mutane suna yawan sakaci da mot de passe, bai kamata ma a ce ana sakaci da shi har ta kai ga an manta shi ba. Ya kamata ka rubuta shi wani wuri ko wani abu makamancin haka. Bon, da wannan shine farkon zuwan ka cikin wannan channel, muna roƙon ka danna mana alamar subscribe kuma ka danna alamar ƙararrawa. Assalamu alaikum.